الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne wanda ya daidai da daren 16 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 11 ga watan March shekara ta 2009. Muna karatun littafin ainihin Hiqbatun Minat Tarikh, amma idan jama'ar musulmi ba su manta ba, karatu na farko da na biyu duk baki ɗaya muna ainihin karanto muƙaddimar wannan karatun ne daga littafin Tasdidul Isaba fi ma shajara baina sahaba na Sheikhul Allama Ziyab ibn Sa'ad Ali Hamdan Al-Ghamidi. Allah madaukakin sarki ya gafarta ya saka musu da alkhairi. Wannan shine ƙasar na uku daga cikin jirangiyar karatuttukan da kake kallo ko kake ainihin saurare. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun ɗauko wasu bayanai a jiya dangane da cewa duk halin da ka samu kanka dangane da bincike akan tarihi, to akwai wasu ƙa'idoji waɗanda ake so ka kula da su. Daga cikin ƙa'idojin nan aka ce amfani da dalili bayan ka gano ingancin magana, bayan ka gamsu da magana kaza cewa daidai ce, to sai kuma ka tattale wannan ainihin dalili na wannan maganar. Sannan abu na biyu shine tsara dalilai ɗin da kuma gabatar da dalilai a cikin ainihin wato tsari, tare da kuma tantance matsaloli. Sannan na uku, yadda da duk abin da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi nuni zuwa ainihin gare shi. Na daga cikin wannan to yadda da ainihin gaibi. Na huɗu, amana wajen kwararo dalilai. Idan kana da amana wajen kawo dalilanka, tare da kuma ƙoƙarin haɗa maganganu waɗanda suke suna da ainihin tufka da warwara ga juna, matuƙar sun inganta, amma wannan kaɗai zai yiwu ne ta hanyar ƙa'idoji na ilimin hadisi da kuma ilimi na usul fiqh, kamar yadda muka yi bayani. A yau za mu tashi inda mala ya ce khamisan, ƙa'ida ta biyar daga cikin ƙa'idar ainihin wato rubutu na tarihi ko kuma bayani game da tarihi shine bayanul masadiri wal maraji'i allati akhadha anha. Bayani game da al masadir, wato masadir su ne littattafai waɗanda ainihin mutum ya binciko wannan maganar, wal maraji' da kuma wasu wurare da zai sa a je a duba. Shin waɗannan abubuwan da ka faɗa, hira ce ka je kai da wasu dattawa waɗanda suka baka waɗannan labarai? A ruwaitowa ne kai daga bakin wasu malamai? Wasu jaridu ne ko mujallu? Wasu websites ne ka samu, ko kuwa duk inda ka samu magana ka faɗi a ina ne ka samo ta? Kuma kana mai kula da ƙa'idoji irin na bayanin hujjoji na littattafai. A duba littafi kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza, wanda aka buga a ƙasa kaza, a shekara ta kaza, wanda mawallafi kaza ya rubuta. Duk ka fito ƙarar ka tantance kai waɗannan bayanan. Yawwa, lallai wannan yana daga cikin ƙa'ida. Kenan wannan maganar sai ku koma ku saurari kaset ɗin jiya, na yi cikakken sharhi akan sakaci da ake game da kula da wannan ƙa'idar a nan ƙasar. Sai mutum ya miƙe magana kawai sai ce wai ba a yadda da shi ba ne, wai shi yanzu bai isa ya faɗi magana ba sai an nemi cewa ya kawo dalili. Lallai duk wanda ya faɗi magana to ka ce a ina ne za mu koma mu duba wannan magana, tun da dai ba mala'ika Jibril ne ke zuwan mishi da wahayi ba. Saboda haka lallai ne kowa ya binciki tarihi, ka tuntuɓo wata magana sai ka ce tana nan a wuri kaza, a koma kaza kaza. Wannan kuma bai isar ba, kamar yadda na faɗa a jiya. Domin dan ka karanto wata kissa ka ce a je a karanta littafin Al'isaba, in aka je a karanta za a ga shin a cikin littafin Al'isaba kissar ta inganta ko shi ma ya kawo ta ne kawai.
Tana da isnadi ko ba ta da isnadi? Sai an yi amfani da waɗannan ƙa'idojin na tantancewa. Yanzu kawai kai kana ƙoƙarin kuɓutar da kanka ne, ka faɗi maganar da ba mu san ina ka samo ta ba. Abin da ka faɗa ya faru ne shekara 200 da ta wuce, shekara 500, shekara 1000, ma'ana baka nan kenan. To ina ka samo abin? Sai ka ce a je a duba littafin Alkamil fi Tarikh na al-Imam Ibn al-Asir. Sai aka je aka duba. To kar ka ce to ai shikenan, tunda magana tana nan a rubuce, wannan dalili ne akan cewa ai maganar ta inganta. A'a, sai kuma an yi amfani da ƙa'idoji na ilimi na tabbatar da cewa yanzu ta kuɓuta, ya tabbata abin da ka faɗa akwai ɗin, to amma daidai ne, ya inganta? Waɗannan ƙa'idojin muna faɗa muku ne ku shiga gari ko ina cikin ‘yanci da jami'o'i da ko ina, ku je ku yi amfani da su. In ba haka ba sai mutum ya wasa da hankalinka, ka waye gari ranar alkiyama kana cizon yatsu, kana cewa ka ɗaukar wa manzon Allah abokin tarayya. Manzon Allah ne kawai yake magana, ba a cewa ina dalilinka, ina ayarka, ina hadisinka. To sai zama wani ma ya yi maka irin haka ka karɓa, za ka waye gari ranar alkiyama kana cizon yatsunka. Saboda haka duk wanda ya faɗa maka magana, waɗannan ƙa'idojin ka bi su. In ya so, yayin da wannan ƙa'idar ta bugi masu yin ƙarya a cikin addini, sai ku ji sun yi shiru. Abin da muka yi musu kenan shekarun baya, suka koma sai suka ja baki suka yi shiru. In suka ga muna sallah a wuri, to ran nan ba za su yi wa'azi ba. To me hana su wa'azi? Mun ce musu kasi ne? Yi wa'azinka, in ka gama wa'azinka ka kawo dalili. To ashe dama bai da dalili. To tunda bai da dalili, ya ga wani yana wurin, to shikenan sai ce a bari akar makalla na dawo bayan kwana 2. Saboda mai dama maganar ba shi da dalilinta. Saboda haka waɗannan na daga cikin abubuwan da za a tace a tantance addini kuma a takura masu yin ƙarya. Sannan zai haifar da wani regulation, wato wani tsari na takaita kawo fitintunu da hayaniya da ƙarya da ɓata mutane aƙida. Amma yanzu ɗin na yadda abu ya zama sakakaka, kawai sai mutum ya miƙe jama'a ya ci alalan maulidi ta ƙarya ta ƙarya, sai yana gama sai a ce to wannan magana tana ina? Tana wuri kaza. Sai a ce a je a bincika ta inganta. Sannan a sake dawowa a zo wannan wurin a ce an bincika maganan nan da ya faɗa ƙarya ne, ba ta a littafin nan, kuma ya kasa kawo ta a wani wuri, don haka maƙaryaci ne, ka ku sake sauraren shi. To baɗi ba za ka ji sunan shi cikin waɗanda za a gayyata ba. Sadisan, na shida, al-i'timadu ala nusus shar'iyya, dogaro da nassoshi na shari'a wajen tabbatar da duk maganar da zaka kawo. Idan maganar da zaka kawo magana ce, misali zaka kawo dangane da tarihin Samudawa da Adawa, sai ka dogara waɗannan nassoshi ne suka zo na shari'a game da tarihin Samudawa da Adawa, sai ka dogara da su. Wal haqa'iqil ilmiya, da kuma abubuwa waɗanda suke gaskiya ne, cancantattun abubuwa ne na ilimi, wato ilimi ya biya gano kaza a cikin tarihi, ya tabbata daidai ne, eh daidai ne, sai ka tabbatar da wannan abu tare da tabbatar da wannan hujja wadda take haƙiƙa ce ta ilimi. Sannan wa adamul irtibat bil awham, sannan kuma bayan ka dogara da nasoshi na shari'a da dalilai na ilimi, to da kuma rashin haɗa waɗannan dalilan tare da abubuwan da suke wahami ne, shirme ne, wattilsamat, da kuma abubuwan da suke bankaura ne, wazzunun, da kuma abubuwan da suke zato ne. Tunda da ya tabbata shari'a ga abin da ta kawo a Ƙur'ani game da tarihin kaza, to kar kuma ka ɗibo wasu abubuwa na shirme da bankaura sai ka ɗibo su sai ka haɗa. Misali, ya tabbata an yi ruwan ɗufana da nassin Alƙur'ani da sunna, to amma sai suka zo suka ce wai da aka yi ruwan ɗufana, wannan jirgin ruwan na Annabi Nuhu da ya je wai sai ya kewaye Ka'aba ya ɗawafi so bakwai. Da ya ɗawafi so bakwai shi jirgin ruwan, sai ya zo ya sallah raka'a biyu, waɗannan raka'atai tawaf da ake yi. Da ya zo kuma yin karatu sai da ya bayyana Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu kaga wannan sun ɗauko wani abu ne wanda ya tabbata a nassin shari'a, ya tabbata a haƙiƙa ta ilimi, amma sai kuma suka ɗauko ta bankaura da wani shirme sai suka haɗa a ciki. To kai in ka zo a cikin tarihin ka, ka rinka dogaro da abubuwan da suka samo dalilai na shari'a da kuma abubuwan da a ilmanci an bincika an ga haka ne. To shirme, bankaura, abubuwan zato, to duk waɗannan abubuwan ka watsar da su. Ko kun fahimci wannan jama'a? Allah ya taimaka. Sabi'an, na bakwai, at-tajarrudu min al-hawa, Tsiraituwa daga son zuciya, sadda kake bincike ko wa'azi ko rubutu game da tarihi ya zama babu son zuciya tare da kai, walmaili, da kuma karkata zuwa ga wane ta hanyar ƙin jinin wane. Domin tun farko sadda ka zo za ka yi bincike game da tarihin rikicin Aliyu da Mu'awiya, in ka yanke cewa Aliyu kafiri ne ko Mu'awiya kafiri ne, to ai ka riga ka yi reaching conclusion, ka riga ka kai abin da za ka binciko ɗin dama tun kafin ka shiga. Don haka me amfanin yanzu ka zo kana bincike game da wannan? Amma za ka shiga kana binciken ne ko kana rubutun ne akan duk abin da ya tabbata shi za ka tabbatar, abin da bai tabbata ba ba za ka tabbatar da shi ba. Don haka karkata kaza ne nawa, kaza ba nawa ba ne, to wannan bai taso ba. Za ka yi ne da tsantsar ikhlasi, babu karkata zuwa ga kaza, babu kuma son zuciya. Sai ya ce azzatiyaini, waɗanda suke na tunanin kai, wato personal son zuciya da kuma personal karkata. Na karkata zuwa ga wani ne saboda shine nawa, shine azzati, nawa ne na kaina, ko kuma son zuciya ce ta wani abin da zuciyata take so, shine ya haɗa su ya ce azzatiyaini. Waɗannan siffofin guda biyu mutum ya ɗibe su ya saka su a cikin zuciyarsu, ya karkata ne saboda wani nashi ne, yana da son wani nashi ne, ka kuɓuta daga wannan, ya zama baka da wannan, tsantsar adalci ne zai zama tattare da kai. To wannan siffa ce lazima ga dukkan Ahlus sunna. Duk Ahlus sunnan da aka same shi yana da son zuciya ba Ahlus sunna ba ne. Malamai ba sa kiran shi Ahlus sunna, sai su ce mishi sahibu hawa. Duk Ahlus sunnan da aka same shi da karkata zuwa ga ya riga yanke kaza, malamai ba sa kiran shi Ahlus sunna, suna kiran shi mubtadi'i. Dan haka kaji Imam al-Bukhari yake cewa babu imamatul maftuni wal mubtadi'i. Ina hukuncin limancin wanda ya shiga fitina, shine dan son zuciya, wal mubtadi'i, da kuma dan bid'a. Dan haka Ahlus sunna ku ji tsoron Allah, ku guji son zuciya da kuma karkata akan kai ka riga ka yanke kaza shine kawai ka gamsu da shi, amma fa baka da dalilai akan wannan gamsuwar. To waɗannan su ake kira hallaka. Saminan, ka'ida ta takwas, tahkimul lughatil arabiyya, hukunta harshen larabci. Idan binciken da kake da harshen larabci ne, ka rinƙa kana amfani da harshen larabci. A larabce da aka ce kaza, me ake nufi? Ba wai kawai ka ɗauko son zuciya ka ainihin ƙaƙaba wa wannan kalmar ya zama a harshen larabci ba abin da take nufi ba kenan, ko kuma in aka dubi jumlar a nahawance ba haka take nufi ba, ko in aka dubi jumlar a balagance ba haka take nufi ba. Don haka sai ka yi tahkimin lugal arabiyya. A nan nahau da sarf ya shigo ciki, wanda ke magana akan ginin ƙarshen kalma da tsakiya da farkonta. Sannan balaga ta shigo ciki, wadda ita kuma za ta ɗauki wata ma'ana saɓanin mai yiwa abin da kake karantawa. Hadisi ne ya zo ya ce alma'u min alma'i. Alma'u min alma'i ɗin nan abin da kake gani zahiri ruwa daga ruwa, ba haka hadisi yake nufi ba, wata magana yake nufi, wani hukunci ne na fiqhu. Ashe kaga sai kai amfani da ilimin balaga a nan. To shine tahkimin lughal arabiyya kenan. Ashe idan baka kware game da harshen larabci ba, to lallai kana da deficiency, kana da nakasa wadda bata baka damar ka yi bincike ko rubutu game da harshen, game da tarihi ba kenan. Haka idan abin da kake bincikowa da turanci ne, haka idan da Hausa ne, mun yi bayanin waɗannan niqat a jiya. Lallai ne ka zan ka kware da harshen da kake karatu a cikin shi game da tarihi, ko kuma harshen da kake rubutu a cikin shi game da tarihi. Sannan wal iltizamu bi qawaidiha, da kuma lazimtawa kai bin waɗannan ƙa'idoji na lughal arabiyya, wa bidalalatil alfazi, ko wa bidalalatil alfazi, sannan da kuma kula da abubuwan da lafuzza suke nunawa. Kada ga abin da lafazin ya nuna kai kuma karkarkata zuwa ga wani abu. Don haka fala yu'awwalu lafzu, wannan wurin haka za ku wasalce shi, fala yu'awwalu, fala yu'awwalu, wannan wawun da yake da alhamza a kanta fataha za ta zama, sannan wawun na gaba shi kuma shadda ce da fataha. Fala yu'awwalu lafzu, don haka ba za a yi ta'awili na lafazi ba, wala yukhraju an dalalatihi, ba kuma za a fitar da shi daga abin da yake nunawa ba.
Mu dawo mu dubi. Mala ya ce fala yu'awwalul lafzu, lafazin ba za a karkatar da ma'anar shi ba, ya zama lafazi ne ga abin da ka karanta a cikin tarihi, ga abin da lafazin yake cewa, sai ka karkatar da ma'anar shi daga wannan abin da ya nuna a zahiri zuwa ga wata ma'ana ba tare da dalili ba, kamar yadda za mu zo mu ji. Wala yukhraju, wannan lafazi ko wannan jumla ko waɗannan kalmomi kada a fitar da su an dalalatihi, daga abin da shi lafazin yake nunawa, duna qarinatin, ba tare da wata hujja ba, sarifatin, wadda za ta sa a karkatar da wannan ma'ana, sahihatin, kuma ingantacciya. Misali, yanzu kalmar alma'u min alma'i, in ka dube ta da harshen Larabci, abin da take cewa ruwa to daga ruwa ike. To amma mecece ma'anarta a ma'anance? Sai a ce ma'anarta shine ba a amfani da ruwan wanka na janaba sai in an fitar da ruwan maniyi daga jika. Kenan yanzu abin da aka fahimta a harshen Larabci, alma'u min alma'i, duk inda ka ga ruwa to daga ruwa ike, sai a ce to wannan ma'anar ba ita ba ce abin da za a ɗauka. Amma me ake nufi da alma'u? Ruwa na farko ana nufin ruwan wankan janaba. Min alma'i kadai ana amfani da shi ne idan ruwan mani ya fita. To yanzu kaga ka karkatar da ma'anar wannan jumlar daga yadda zahirinta yake nuna ko? To sai idda karina, sai in kana da wani dalili, in ba haka ba sai ka bar shi a ma'anar shi yadda ya zo. Wannan ita ce ka'ida a tarihi ne ko ba a tarihi ba. Malam ya ce ka duba, unzur ko kaffal mukhti an ad-da'wati ila ash-shi'r an-nabti liraqimihi faqih, ففيه بيان فضل اللغة العربية والتحذير من مزاحمته بلغة أجنبية أو محلية. Littafi ne ya ce ka je ka duba, zaka ga yayi cikakken bayani game da hadarin ka karanta abu da Larabci sai kuma ka zo ka bashi wata ma'ana murɗaɗɗiya ba tare da ainihin ka dubi yaya ka'idojin Larabci suke ba. Shi yasa jama'a, mafi yawancin mutane suka tashi koyon Larabci, nahau suke koyo kawai. Wannan na daga cikin kuskure. Larabci sai ka iya nahau da sarf dole. In ka iya nahau baka iya sarf ba, aikin banza ne. Wannan nahawun da ka iya zai lalace saboda rashin sarf. Sannan dole ne sai ka iya balaga, sannan dole sai ka iya adab. Ita balaga ita ce za ta rinka fitar maka da fasahar da ke cikin abubuwan da kake karanta, don ka rinka gane wasu abubuwan da kake gani a zahiri to ma'anarsu ba haka ba ne, fasaha ce kawai aka yi. Kamar yadda za a ce ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Abin da kake fahimta shine wani abu ja ya faɗo sai wani abu ja ya ɗauke shi. In aka tashi fassarawa sai a ce a'a, abin da ake nufi ɗan Fulani ne da kayan giginya, sai a ce wannan ita ce fassara. Ma'anar fa ana nufin wani abu ya faru makamancin irin shi ya sake faruwa. Sai zama yadda jumlar ta nuna, fassararta daban, ma'anarta daban. To wannan duk sai ka yi me? Sai ka yi balaga za ka san haka. Idan ba ka yi balaga ba, ba za ka iya haka ba. Kenan ashe idan ka iya nahau da sarf kuma babu balaga, an samu matsala. To ka iya nahau da sarf, ka iya balaga, sannan baka san adab ba, baka san yaya Larabawa suke ba, baka san culture da literature na Larabawa ba, sai ka zo abin da Larabawa za su ce kaza, kai abin da kake fahimta a irin taka al'adar da yaran, to su kuma Laraba in sun faɗi wannan abun ba haka suke nufi ba. Sai zo ya ce maka im sabahan, im sabahan. To me yake nufi da im sabahan? Shine kake cewa barka da asuba. Kawai yanzu kenan fassarar da zaka yi, zaka ɗauko a al'adar shi, in ya ce im sabahan me yake nufi? Kai kuma yaya zaka ɗauko nan ka dawo da shi cikin al'adarka? Rashin gane al'adu a cikin harsunan da mutane ke karatu ko suke rubutu ko suke fassarawa shi ke kai shirman wasu 'yan bana bakwai yanzu da muke jin su da yawa suna fassara labaran duniya a tashoshin rediyoyi na Hausa da na Turanci da makamantansu. Sai ka ji yana labarai, sai ka ji ya ce an kama wasu 'yan baƙar kasuwa. Saboda me? Ya fassara black market, black market, baƙar kasuwa. Shikenan ya yi word to word translation.
Da kamata ya sai dubi a al'adar Bature, in ya ce black market me yake nufi? Yana nufin an illegitimate market, an illegal process of marketing. To shikenan, Bahaushe in ya zo zai faɗi irin wannan kasuwar maras gaskiya, ya yake faɗi? Sai ya ce kasuwar bayan fage. To kawai shikenan, yanzu kenan kaga fassara black market da kasuwar bayan fage, ka dubi al'adar Bature me yake nufi, ka dubi al'adar Bahaushe me yake nufi, sai ka aura tsakanin al'adun, sai ka fassara, sai zama hakikanin abin da Bature yake cewa shine ka fassara a Bahaushe. Amma yanzu galibi waɗannan yaran 'yan jaridu ga su nan, wani ya gama mass communication ɗin shi yana rawar kai, yana ganin ai ya iya, da ya je zai fassara labaran sai ga dishirme yake fassarawa. Sannan kuma shi yana alfaharin shi digiri yake da shi, shi masters yake da shi. Ya zo ya samu wani tsoho wanda yake tun lokacin Turawa shi ya koyi aikin jaridar, madadin ya ladabi a ƙarƙashin wannan tsohon, sai ga shi fa mai digiri ne, shi ko wannan ko diploma bai da ita, a halin wancan ya fi shi sanin makamar aiki. Allah ya taimake mu. To wannan kenan. To sai mala yake cewa tasi'an, na tara, adamu qabulil mutanaqidat, rashin karɓan abubuwan da suke da tufka da warwara. Duk abin da ka gani a cikin tarihi yana da tufka da warwara, kaka karɓe shi. Ai la yusallimu lima yunqalu anil mashayikh, kada ya sake ya rinka karɓan duk abin da aka ciro daga shehunnai, wa huwa mukhalifun lid-dini, a halin wannan abin ya saba wa addini. Sai kawai sai mutum ya karɓi wannan abin a cikin tarihi, sai ce ai wannan karama ce. Sai a ce ya Dan Fodiyo ya taɓa fita bayan gari, yana fita bayan gari kawai sai aka ga ya tsallaka wani kwatami, yana tsallaka wai shikenan sai gan shi a Makka, sai je sallar magariba ya dawo. Wai wannan kwatamin da aka gani kogin Maliya ne, shine ya sa kafa kawai ya tsallaka. Sai ka ji wai mutum ya zo gidan rediyo yana tarihin Dan Fodiyo, a cikin tarihi yana kawo wannan. Me yasa? Saboda an ce an gani ne wai a rubuce. Ba duk abin da ake ɗaukowa daga malamai ko daga masu tarihi sun faɗa za a iya karɓa ba a halin ya saba ma addini, ba za a karɓe shi ba. Don haka duk tarihohin nan da kuke karantawa, an ce Mu'awiya yayi kaza, an ce Yazidu yayi kaza, an ce Aisha ta yi kaza, an ce Talha yayi kaza, Zubairu yayi kaza, Abubakar yayi kaza, sai ka auna waɗannan mutanen da Alƙur'ani ya ce kaza a kansu, mutanen kirki, Allah ya tsarkake su, ya ce su ‘yan aljanna ne jimillarsu da tafsilinsu. Sai kuma ka ji wani tarihi da aka ɗauko daga wasu malamai, can tarihi ne daga Allah, Allah ya ce mutanen kirki ne ‘yan aljanna, sai kuma wani tarihi ya zo daga wasu malamai yana warware waccan magana cewa waɗannan mutanen ‘yan damfara ne, ‘yan sama da faɗi ne, mazinata ne, maciya amana ne, magulmata ne, munafukai ne. Wannan tarihin sai ka dube sai ka ce wannan ya yi contradicting ɗin addini. Me addini? Shine Alƙur'ani da sunna. Alƙur'ani da sunna tabbas sun ba da shaida akan kaza, ko kuwa bayan sun ba da shaida akan kaza, sannan Allah ya ɗauki ran annabi ana karanta Alƙur'anin da shaidar da aka bayar a kansu, sannan daga baya sai wani malami ya zo ya ba da tarihi ya ce to amma fa duk yadda Allah ya faɗa ɗin nan, ya faɗa ne a lokacin da ake saukar da wahayi, amma daga baya duk sun lalace. Wato shi Allah bai san me za a yi a gaba ba. Don haka waɗannan mutanen 'yan damfara, maciya amana, mazinata, mugaye, amma Allah duk bai sani ba, yanzu sai ya ce 'yan aljanna ne, annabi na da rai. Aka mutu, annabi ya rasu, ana karanta Ƙur'ani, sai bayan raso shi kuma suka lalace. To kenan a lalacen haka za su tafi aljanna? Ko kuwa daga baya za a sake komawa a gyara waɗannan ayoyin ne? To kaga wannan sai ka ce wannan tarihin lallai daga malamai ne aka samo shi, daga shehunnai ne aka samo shi, amma ya yi tufka da warwara don ya warware addini, ya saba wa Ƙur'ani, to kaka karɓe shi. Wannan ita ce ƙa'ida. Wa in wujida mislu haza, ya ce to in ko kaga an sami irin wannan, fa huwa la yakhlu min amrayni, to baya kuɓuta daga ɗayan abubuwa biyu. Duk inda aka samu wani tarihi da yake ƙaryata addini ko yake rusa addini ko Alƙur'ani ko sunna, to ɗayan abu biyu ne: in ma kazibun, ko dai ƙarya ce ƙarara aka ƙirƙira aka faɗi, aw ghalatun, ko kuma kuskure ne. Wani mutumin kirki ne yake son ya ba da labari sai ya faɗi abin da ba haka ya kamata ya faɗi ba, amma ba zai taɓa yiwa wannan tarihin a ce daidai ne, gaskiya ne, a halin kuma ya warware Alƙur'ani, ba zai yiwu ba.
Jama'a, kun fahimci wannan? Ashiran, ƙa'ida ta 10 ita ce husnul adabi ma'a kalamillahi subhanahu wa ta'ala. Kyautata ladabi, mutunta, yi wa Allah mutunci tattare da maganar shi mai tsarki da ɗaukaka. Ina aka ce Allah ya ce kaza, to ka yi ladabi, ka kyautata ladabi game da wannan magana. Wa ma'al anbiya, sannan ka kyautata ladabi tare da annabawa. Ban sani ba an fara sayar muku da wancan ƙasar da ne muku alkawari cewa an tattara zantuttukan 'yan Shi'a da kalmominsu da kuma abubuwan da aka ɗibo altafansu. Ka ji irin yadda ɗan Shi'a zindiki daga Iran ko daga Iraq yake buɗe baki yana cewa manzan Allah, manzan Allah, kai kuskure, duk kai ka ja waɗannan rigingimu, duk kai ka haddasa wannan fitina. To yanzu wannan ya kyautata ladabi tare da annabawan Allah? Bai kyautata ladabi ba, bai kyautata ladabi ba, bai kyautata ladabi ba. Lallai ne ka rinka kyautata ladabi tare da maganar Allah, tare da annabawan Allah, wal ulama, hakanan da malamai. To su waye malamai? Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama'u. Masu tsoron Allah ba waɗannan malaman ka masu zama su ne maka ƙarya ba, malaman gaskiya, ba ulama usu'i ba kamar yadda dan Fodiyo yake siffanta su. Lallai ne ka rinka kyautata ladabi tare da malamai. Wal ibtiadu an tajrihi, da kuma nisantar raunatawa a shakhsi, ka rinka raunata malamai saboda kai kana da wata matsala ne da su. Ba wai matsalar ta cancanta a cikin siffarsu ta malanta ba ne, a'a, kana da wata matsala ne kai da malam wane, kana da wata matsala ne kai da wane, sai zama wannan matsalar da ke tsakaninku ita ce za ka ɗauko sai ka dawo da ita kuma cikin addini, sai ka raunata shi saboda ita, wadda ba ta shafi harkar da ake magana a kai ba ne. To ka nisanci wannan. Sannan wal iqtisaru fi naqdi ala bayan al akhta, a wajen kuma cin gyara to ka rinka takaituwa wajen bayanin kurakurai, ma'al i'tizari lahum, tare da ainihin basu uzuri. Kana karatu cikin tarihi sai ka ji an ce Sayyidina Ali yayi kaza, sai ka ji an ce Abubakar yayi kaza, sai ka ji an ce Hamza yayi kaza, sai ka ji an ce Talha yayi kaza, sai ka rinka bayyana dama ai tunda ba ma'asumai ba ne za a iya samun kuskure, to sai ka ba da uzuri kuma. Ina fata an gane. Ba wai kawai kai ka zauna dama ka ɗana tankokin yaƙi ne kawai a kansu kana jiran a ce sahabi kaza yayi kaza, ka ce to kun ga dama abin da muke faɗa muku, mun ce muku mutanen banza ne, to kun fara gani. A'a, ya zama kana ba da uzuri. Sannan wa hamli kalamihim ala ahsanil wujuhi, da kuma ɗaukar maganganunsu a bisa fiska mafi kyau daga cikin fuskoki ma amkana, gwargwadon iya iyawarka. Duk yadda za ka yi in ka zo fassara maganganunsu, to ka dubi kyakkyawar ma'ana ka ainihin bayar, kamar yadda mai risala yake faɗi a cikin muqaddima. Malam ya ce fa hadhihi hiya usul wa qawa'idul bahth al-ilmi 'inda al-muslimina. Waɗannan su ne ainihin wato dokoki da kuma ƙa'idoji na binciken ilimi. Ƙa'idoji na binciken ilimi. Wato wannan kamar wani ɗan darasi ne aka ɗanyo maka daga cikin ainihin research methodology inda musulmi na wurin malamai. Waɗanne hanyoyi ne ake bi ake bincike na ilimi inda musulmi na wurin musulmi? To waɗannan kaɗan ne daga cikin ƙa'idojin. Gashi a ƙasa sai malam yake cewa unzur manhaj kitabati tarikh Islami. Ka duba wani littafi wanda malamin ya ainihin wato ɗibo waɗancan maganganu duk da ya ishara tun a karatunmu na baya. Sunan littafin Tafarkin Rubuta Tarihin Musulunci Lissulami, na Malam Sulami, daga shafi na 139 zuwa 140. Wa Tabaqati Shafi'iyya, da kuma Tabaqati Shafi'iyyatul Kubra lissubki, ta Malam Subki, a mujalladi na 2 shafi na 22. Wal I'lan bit Tawbih, da kuma littafin Al I'lan bit Tawbih liman zamma tarikh na al Imam Sakhawi, daga shafi na 64 zuwa shafi na 65. Allah ya taimake mu. Daga ƙarshe sai malam ya ce wa hadhihi al ma'alim wal qawa'id, waɗannan ilmomi da waɗannan ƙa'idoji da ake faɗi dangane da binciken tarihi ko rubuta shi, wa in kanat min al ahammiyati bi makan, ko da yake abubuwa ne waɗanda yake suna da matuƙar muhimmanci a irin wannan matsayin, illa annal ahammiyata, sai dai kuma muhimmancin nasu tazdadu, Yana ƙaruwa, wa ta'zumu, kuma yana haɓaka, fi tatabbu'i wa taqassi tarikh fitna. Idan har ka ce zaka ainihin bibiyi keke da keken tarihin fitina allati waqa'at baina sahaba. Ko kun fahimta jama'a? Dan Fodiyo basakkwace ne, yayi fada da Gobirawa. To yanzu in ka zo yadda za ka yi handling ɗin matsalar faɗan Ɗan Fodiyo da shi da Gobirawa, lallai za ka yi da taka tsantsan. To amma ka sani darajar Ɗan Fodiyo da shi da Gobirawan da suka yi faɗa ba ta kai darajar sahabban Annabi ba ko? To kenan ana nuna maka ashe tarihin ma in kana bincike, to akwai wanda yake yana da matuƙar haɗari, sai ka yi taka tsantsan. Domin waɗannan wasu mutane ne sai da Allah ya gama wanke su fes da sabulu, ya gama zuba su a aljanna gaba ɗaya, mutuwa kawai ake jiran su yi su shiga. Sai ka zo kana binciken wata fitina da ta zo ta faru a tsakaninsu. To sun sha bamban da mutanen da laliban aljanna suke yi. Shi yasa malam yake cewa waɗannan ƙa'idojin suna da muhimmanci ko ina a yi amfani da su, sai dai muhimmancin na ƙaruwa kuma yana haɓaka idan mutum ya zo zai bibiyi tarihin fitinar da ta faru a tsakanin sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yarda. Wa bi hadha sadad, to a irin wannan yanayin ne ya qulu Sheikh As-Sulami, babban malami As-Sulami yake faɗi ya ce, wa kana ma duwina min misli hadhihi al-akhbar. To daga cikin abubuwan da aka rubuta na waɗannan labarai na rigingimun da suka faru a tsakanin sahabbai, tunda an tara ne kawai, an ta rubuta abubuwa ne ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba. To daga cikin abubuwan da aka rubuta sai aka samu aunan lil mustashriqina, wasu abubuwan sai Yahudawa masu neman gano kuskuren musulunci, sai waɗannan abubuwan sai suka taimake su. Yanzu Salman Rushdi, Allah ya la'ance shi, da ya zagi manzan Allah da matan manzan Allah, kun san references ɗin shi? References ɗin shi su ne littafin at-tarikh na al-Imam at-Tabari, Tarikh at-Tabari, da littafin al-Kamil fi tarikh nawa na al-Imam Ibn Asir. Waɗannan littattafan da su ne Salman Rushdie ya ta reference da su. In ya faɗi magana sai ya ce duba ciki, duba ciki. Shi wai me yake cewa? Yo ai wannan magana da ya faɗi ai ga ta nan a littafin musulunci. A waɗannan littattafan sun tattaro maganganu ne, za mu zo za mu ji karatu na musamman a kansu. Maganganun da suka tattaro sun tattaro su da isnadodi ne. Don haka wata maganar shi malamin ya kawo ta ne don ya nuna cewa ƙarya ce. A ina ake fahimta haka? Zai kawo isnadin, ya kawo isnadin ga wana a ciki, in ya gama sai ya ce wana maƙaryaci ne. Me yake nufi? Ita maganar ƙarya ce, don karka je wani wuri ka rudu da ita. To irin waɗannan maganganun ne mustashirikai da su da 'ya'yansu 'yan shi'a suke ɗibowa, sai su ce ai magana tana nan a littafi kaza. In ga duba sai ka ce to amma ai mai littafin da ya kawo ya ce ƙarya ce. Me yasa da ka tashi baka ce mana eh magana tana littafi kaza amma fa ƙarya ce, sai kawai ka ce a duba wuri kaza? Kai ka cire maganar da mai littafin ya ƙaryata, kawai ita maganar ka kawo. Don haka sai a ce baka da amana a cikin ilimi. Mutum ne ya kawo magana jama'a, da ya kawo ta ya kawo ta don ya ƙaryata ta. Kai kuma da ka zo sai ka sake ɗauko magana sai ka je ka karar da ita. Da aka koma aka duba sai aka ga lallai ga maganar, amma fa mai littafin da ya kawo ya ce ƙarya ce. Sai ya ce to amma ai kai littafin da ka faɗa mana ya ƙaryata maganar. Sai ka ce a to ai dama dai maganar dai tana ciki, a ai an kawo ta ne dan a ƙaryata ta. Kenan mutumin da ya haka ba shi da bambanci da Kiristoci. Kiristoci su ne suke cewa a ya Allah ya ce azaba ta tabbata ga masallata. In ka ce a ina, sai ce a Qur'ani Allah ya ce fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masallata. Sai a ce a'a, baka bi ka'idar larabci ba. Allah bai ce fawailun limusallina ba, Allah cewa ya fawailun lil musallina, yayi defining nashi with a definite article, cewa masallatan da. Sai a ce ci gaba, allazina hum an salatihim Sahuna, waɗanda ke sakaci game da sallah su aka ce za a yi wa azaba. To sai ka ce mishi, to kaga in ya zama wanda ke sakaci game da sallah musulmi, azaba ta tabbata gare shi, kai ko ka shiga uku, kai da baka yi gaba ɗaya. Sai a ce dan haka ayar hujja ce a kanka. To haka ake yi jama'a, dan haka dole ku je ku kware da harshen Larabci. Kuma in aka yi maka hujja, kar ka ce to tunda ya faɗi littafi shikenan, sai ka ce a koma a duba, saboda zaka zo ka ji a cikin wannan littafi da za mu fara karatu yau, mafi yawancin waɗanda suka yi rubutu game da tarihin ba su da amana, saboda dewa sun shiga ne da muguwan manufa, dewa sun shiga da muguwan manufa ne. Saboda haka Allah cikin rahamashi sai ya tsare tarihin musulunci ta hanyar samar da wasu gogaggu masu kyakkyawan manufa, sai suka zo sai suka yi ta tona asirin waɗannan, kamar yadda ya faru dai ga hadisai. Hadisai dubu nawa ne ko miliyan nawa ne waɗanda ba su da kyau, aka bi aka yaɗa su a cikin jama'a. Har yanzu ma malamai suka dawo suka ce ai kuma ga bayanin wasu hadisai na ƙarya 'yan zamani waɗanda malaman da ba su ma san su ba, bayan su Suyuɗi sun mutu aka ƙirƙiri waɗannan hadisan na ƙarya ne. Don haka sai magana Abdullahi ɗan Mubarak ta tabbata shekara yau 1200. Almajirai suka ce algafata malam, yanzu kai babban malami, duk hadisin da muka kawo ka san shi, zaka ce wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. To idan irin ka suka kare a duniya, yaya za a yi da irin waɗannan hadisai? Sai ce ya ishu lahal jihabiza, hadisan nan na ƙarya suna rayuwa, to za a samu malamai masu bayyana su har abada. Gashi yau shekara 1200, duk kwanan da aka kawo hadisin ƙarya sai Allah ya tayar da wasu sun ce ƙarya ne, sai an gane. Saboda haka Allah ba zai ci amana addinin shi ba, tunda dai ya ce shi ya aiko da manzon shi da gaskiya dan ya ɗora addinin gaskiya akan ƙarya, to ko sai wannan ya tabbata. Duk yadda zaka sha dare kai ƙarya, gari na wayewa kana faɗa wani sai ce ai wannan ƙarya ce. Kun fahimta jama'a? Dan haka sai ya zama cikin abubuwan da aka tara na tarihi din waɗanda ba a tace ba, sai suka taimaka wa da yawa daga cikin Yahudawa da Kiristoci masu son rubuce-rubuce game da ainihin tarihi, wal haqidina alal Islam, da kuma waɗanda suke masu jin haushin musulunci ne, wa ulama'ihi, da kuma ainihin masu jin haushin malaman musulunci, kamar su Ahmad Amin mai littafin Fajrul Islam, Duhal Islam, da kuma Zaharul Islam, Zuhurul Islam. Wani shaidani ne wanda sai tarihi yayi tarihi za mu zo da littafan shi nan, za mu kuma yi bayani akan shi. Ɗan ƙasar Masar ne, suka ɗauke suka kai shi ƙasar Faransa, suka aura mishi budurwa ba Faranshiya, suka karantar da shi tarihin musulunci gurɓatacce. Ya zo yana da himmar rubuce-rubuce, ya zauna ya rubuta littafai mujalladi 1, mujalladi 3, mujalladi 4, ya ɓata tarihin musulunci baki ɗaya. To za mu zo da naƙadi akan waɗannan irin rubuce-rubucen nashi. Sannan da wancan mataccen profesa ɗan Ibadan da nake cewa, saboda wasu 'yan boko 'yan Najeriya waɗanda ba su san menene ta musulunci ba, su dai sun ga rubutu da turanci kawai, sun zo suna ainihin ɗibo irin waɗannan littafai. Na kakkaɓo littattafan shi gaba ɗaya, zan zo zan yi naƙadin su suma a bisa wannan hasken da za mu samu a cikin wannan littafi da ikon Allah, yadda malamin zai zo ya ce mana wane maƙaryaci ne, sai mu ce to kun ga riwayar wane ɗin na maƙaryaci ita ce wannan mataccen profesan ya ɗauko ya fassara da turanci ya saka a littafi. Don haka yadda ya mutu to maganar shi ma matacciya ce. Allah ya kiyaye. To shine sai mala yake cewa fi ma na sharuhu, a cikin abubuwan da suke yadawa min dirasatin an tarikh Islami, wato suna da mugun nufi game da abubuwan da suke yadawa, suke publishing game da ainihin wato bincike da suke game da tarihin musulunci. Wannan irin rubuce-rubucen da suke yi su mustashriƙai Yahudawa jama'a da Kiristoci da miyagu waɗanda suke da ƙeta akan musulunci da malaman musulunci, rubuce-rubucen nasu ya kai ya komo hatta akhfau ma'alimahu al-asasiyya, har suka ɓoye manufofin karantarwar musulunci na asali. Jama'a ina son ku natsu ku fahimci maganan nan. Suka yi ta rubuce-rubuce akan tarihin musulunci su waɗannan Yahudawa da waɗannan makiya musulunci, har aka waye gari asalin abubuwan da musulunci ya zo da su gaba ɗaya sai suka ɓoye shi. Misali, yanzu in dai wurin 'yan shi'a za ka ji wa'azi ko tarihi ko karatu, to har abada ba za ka taɓa fahimtar cewa musulunci addini ne mai kyau ba.
Saboda kawai kullum abin da za a rinka kawo maka shine barna da muni da sharri da ke ga first generation na musulunci, tun daga manzon Allah da matan shi da 'ya'yan shi da jikokin shi da kowa. Sai kaga kawai duk gaba ɗaya kamfen ɗin ana kara Fatima ne da Alhassan da Husaini, sannan sai Aliyu. In tafiya ta tafiya duk sai a zubar da sauran, sai zama Aliyu kawai, ai Husaini kawai. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka har suka wayi gari gaba ɗaya ma'alim Islamic teachings, good conduct, kyawawan ɗabi'u da musulunci ya zo ya karantar, sai zama gaba ɗaya sun ɓoye waɗannan abubuwan, sai ɓarna kawai suke ta fitarwa. Yanzu ka duba dan Allah, bayan shi'a ba za su taɓa fitowa suna murnar yau wata rana ce ta alheri da nasarar musulunci ba, sai dai ranar da za su fito da baƙaƙen kaya suna kuka, suna ihu, suna tsine-tsine. Duk arna abin da suke fahimta shi musuluncin nan kullum a cikin tarzoma da tashin hankali ake ne. Kullum musulunci babu wata rana da za a ce wannan rana ce ta murna, wannan rana ce ta rahama, sai mai sai ranar da za a ce yau dai yau ranar bala'i ce, yau ranar musifa ce, yau baƙaƙen kaya, yau rana a tsunguli ɗan tsako, a bugi karya, a bugi kaza. Ma'ana dai gaba ɗaya kawai an shawwaha musulunci, an munana shi. Gashi mala yake cewa wa azharuhu fi suratin qa'imatin shauha, sai suka yi ta bayyana musulunci a sura wadda yake tsayayya ce, wadda take mai muni. Ga musulunci zaka gani kyam, amma kuma a cikin muni. Kullun za a yi ta nuna maka muni da gurɓatan musulunci. La tazidu ala kauniha sira'an ala sulta. Duk abin da suke nunawa sai su nuna baya wuce duk gwagwarmayar da sahabbai da annabi suka yi, sun yi faɗi tashi ne akan samun mulki, sarauta, wata kaluban ala shahawat, da kuma faɗi tashi akan me, akan sha'awa. Duk abin da za su yi kenan, ai wannan mai sha'awa ne, ai wannan yayi kaza, ai wannan yayi zina, ai wannan ya nemi kaza, ai wannan yana jiran wane ya mutu ya auri matar shi ne, ai iya abin da zaka ji suna kawowa kenan. Wa fassaru tarikh al-islamiyya, suka waye gari suka fassara tarihin musulunci kama ya halu lahum tafsiran maddiyan, kamar yadda suke jin daɗi haka suka fassara musulunci, cewa musulunci kawai addini ne na mata, addini ne materialistic addini. Duk gwagwarmayar kawai kai da komowar samun kuɗi ne da duniya da mata da mulki, haka suka yi ta fassarawa. Yanzu saboda ƙazafi, 'yan shi'a babu kunya ba tsoron Allah, in suka tashi zanga-zangar su ta tsinewa sahabbai, sai su samu wani fitsararre daga cikinsu sai ya riƙe kwalbar giya yana sha, wai shine Yazidu. Zaunar da shi ka ce mishi, ina so ka kawo mini a ina ne ka karanta Yazidu ya sha giya, kawo a cikin tarihi, sannan me ingancin wannan, sannan me dalili a bisa waɗancan ƙa'idojin. Jama'a ku je fa'idar mu zauna mu karantar da waɗannan ƙa'idojin shine ku je ku yi aiki da su. A yanzu kuna ɗalibai da in kun zama malamai za ku ga cewa kun zama dogare na musulunci. Domin kawai mutum ne zai zo ya faɗa maka tarihi, in ya faɗa maka sai ka ce okay, to ina ne reference? In ya ce ga reference, sai ka ce to ina ingancin maganar, ina dalilinta? To in yi muzu muzu sai ka ce to amma mu muna da ayoyi da hadisai waɗanda sun yi karo da wannan, na haka wannan ƙarya ne, ayoyin Allah su ne gaskiya. Tunda Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhu bi ihsani. To yanzu Allah ya tabbatar mana da wannan, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. To yanzu kai kuma ka ce waɗannan mutanen barayi ne, ‘yan damfara ne, mazinata ne, mashaya giya ne, suna zaune da annabi ne suna kallon matan shi, har suna cewa annabi ya mutu su za su auri kaza, su za su auri kaza, wai dan haka Allah ya saukar da cewa to matan annabi sun zama uwayen muminai, kada wani ya aure su. Duk wannan na daga cikin sharrin da suka kirkiro. Sai a ce to yanzu abubuwan da kai ka faɗa kenan, amma kuma ga abin da Allah ya faɗi, yanzu naka za mu ɗauka ko na Allah? Wannan shaida ce, ƙaharu ce kai, nan kuma Allah ne ya ba da tazkiya, yabo ne ya bayar. So wa man asdaqu min Allah qila. Saboda haka ku kwankwashi kan yan shi'a da waɗannan arna da waɗannan dalilai na ilimi. Ai shi sa muka ce mu ba yan daba ba ne, mu ba yan daba ba ne.
Amma magana ce ta ilimi, kowane ne a duniyan nan ba mu raga mishi ba, kowaye. Domin muka ce dama mu da'awar mu ba mun fuskanci Zaria ba ne, wuce nan, ba Kaduna State ba, ba Najeriya ba, duniya muke tinkara da waɗannan matsalolin. Yadda muke faɗin su, ba ma shakkar a gayyace mu kowane irin international conference ne, za mu iya zuwa mu gabatar da waɗannan alhaƙa'iƙul ilmiya, ba a shakka ko misƙala zarratin. Ba wai abu ne an koma wani lungu ana yi, in an zo yaɗa kaset a ce to a rarrage kaza, a rarrage kaza, eh, kaset ɗin zai je kaza, eh, to a cire kaza, to in dai zai je kaza to ku cire kaza, magana ce, eh, to ku cire page 3, ku sake typesetting saboda kada su wani su gani. Ba ma editing ɗin kaset ɗin mu ko ƙwaya ɗaya. Duk abin da muka faɗi daga nan ya tashi daga nan har lahira ya je, mun yadda Allah ya mana tambaya akan shi. Saboda haka waɗannan ƙa'idojin ba wai muna cewa ne yanzu a gama karantar da ku sai wani fitsararre sai je gaya maka magana sai ka ce to shikenan. A'a, ina yi mursisi ka shafa wa idan ka toka, ka ce kawo dalili. In ya kawo, in aka duba sai a ce to ina isnadi? Babu. Eh, to mu muna da magana mai isnadi, alarama jawo aya. Sai a ce to kaga wannan isnadin ta zuwa ga Allah. Wannan ko sai a ce kaga wanda ya rubuta littafin ma shi kanshi makaryaci ne. Sai ka ɗauko mishi littafin Mizanul I'tidal na al-Imam az-Zahabi, sai ka ɗauko mishi littafin Al-Kamil fi Du'afa'i na al-Imam Ibn Adi, sai ka ce marubucin littafin ma kaga tarihin shi an ce makaryaci ne, dan haka koma ka sake nazari. Abin da ya faru ga Dr. Mustapha Siba'i kenan. He was just in 200 levels, yana aji biyu ne a jami'a. Malamin shi Islamic studies yake karantawa, sai aka zo a cikin Islamic history, irin yadda gashi nan duk yanzu FCE in ka tafi da sauran jami'o'i, in ana Islamic history duk wannan kazanta ake ɗibowa ake zuba wa ɗalibai, tarihin rikicin Muawiya da Aliyu. Da malamin ya zo ya gabatar da public lecture ce ya gabatar akan Abu Huraira, Imamu Malik, sannan al'imamu Zuhuri, ya biyan lalata su. Sai Mustapha Siba'i yana 200 level, da suka fita sai ya karɓi kofin lecture, sai ya shiga library, ya tafi yana bin references na wannan malamin nashi. To ashe Mustapha Siba'i yana da wani advantage, yana kulliya ne ta Islamic studies, yana department na Islamic studies, amma kuma ashe yana zuwa kulliyatul hadith yana ɗaukar lecture. Saboda haka shi yana da advantage akan sauran ɗalibai masu karatun zallan musulunci kawai. Don haka waɗannan references da malamin shi ya bayar, sai bi ilimin hadisin can da yake koyowa, sai biya tace su, sai gane dishirme ne. Shi ma sai ya ce yana kiran lecture, kuma ya ba malamin shi invitation, don jami'a wurin yanci ne. Malamin ya zo, sai da ya gama gabatar da lecture, sai shi malamin ya fashe da kuka yana cewa Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce waɗannan abubuwan da na karantar da ku, na rantse da Allah, ya ce sai yanzu da na saurari laccar ka na gane cewa ashe Yahudawa sun yi Yahudancin nasu. Domin wai Faransa ya je ya karanta tarihin musulunci a Faransa, har ya zama professor na Islamic history a Faransa, ya dawo yana karantar da 'ya'yan musulmi wannan gurɓataccen tarihin. Shine ya ce a bashi kofin zai je shi ma ya muƙabalanci malaman shi. Wannan laccar ita ce As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'il Islami, sunnar Manzon Allah da matsayinta a cikin shari'ar musulunci. Ku nemi wannan littafin, yanzu an fassara shi da fassarar Turanci, don ku gane cewa matsalar tintini ake amfani da waɗannan ƙa'idoji. Ba wai kawai mutum ya zo don shi ne wane ya faɗa maka magana, a'a, ɗauko waɗannan ƙa'idoji ka ɗabbaƙa su ne. Mustapha ya ɗauko ya ɗabbaƙa, shi ne ƙarshe ya shiryar da wannan malamin shi da ikon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka duk gaba ɗaya sai suka fassara musulunci irin fassarar da suke so, cewa ai duk ma musuluncin kawai duk waɗanda suka gabata kawai 'yan neman duniya ne, au qaumiyan, ko kuma kawai musulunci abu ne wanda waɗannan magabata sun yi shi ne don ƙabilanci, ilmaniyan, ƙabilancin da babu addini a ciki. Wato kawai sun rayu ne da sunan addini, amma filosofin su was secular, wai tunaninsu tunani ne na ba addini kawai, wai sun ɗauki sunan addini ne don su samu mulki da makamantansu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Gashi malam ya ce ka karanta littafin Manhaju Kitabati Tarikh al-Islami Lissulami, shafi na 278 zuwa 279. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dama muka ce wannan muƙaddima ce, so mun taɓi ne na karatun wannan ainihin littafi da za mu yi. Kuma shi ma wannan littafin da za mu karanta ya kamata mutane su gane, kamar yadda muka ce syllabus ne daga cikin Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria, Najeriya. Shi kanshi wannan ɗin ai kamar ka ce an saka littafi ne muƙarrar, amma book one. Akwai littattafan tarihi masu nagarta suna nan duk waɗanda muka rubuta a cikin syllabus da curriculum na Darul Hadith. Yanzu wannan ya zama muƙaddima. To wannan shine littafin farko da za mu fara karantarwa na tarihi, dan a ji daidai inda matsalolin da ake cewa sun faru, sai ka gane ashe duk ƙarya ce, babu idda matsala ta faru a waɗannan lokutan. Allah ya taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiqbatun min at-tarikh ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu anhu sanata 61 hijriya. Ta'alifu fadilati Sheikh Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Maktabatul Hadi al-Muhammadi. Sunan littafin Hiqba min at-Tarikh, wato wani ɗan zamani na tarihi. Hiqba shine ɗan zamani na tarihi. Ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga rasuwar Annabi, ila maqtalil Husayn, har zuwa kisan Sayyidina Husayn radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, sanata 61, shekara ta 61 hijiriya ta hijira. Ta'alif fadilati Sheikh, wallafar babban malami Usman ibn Muhammadin al-Khamis, Usmanu dan Muhammadin al-Khamis, wanda Maktabatul Hadiyil Muhammadi da ke Misra su suka buga ainihin wannan littafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatul Musannif, shimfiɗar mai littafi. Kalmar muqaddima zaka iya karanta ta da siffa fa'iliya da siffa maf'uliyya. Dallin zaka iya mai shadda da fataha ka ce muqaddama, za kuma ka iya cewa muqaddima. Muqaddimatul muallif ko muqaddimatul musannif, gabatarwar mai littafi, ko muqaddama, muqadda, abin da mai littafi ya gabatar. Kusan duk ma'ana ɗaya ne, sai dai wannan sifa ce ta fa'ili, wannan sifa ce ta maf'uli. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Lallai godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode mishi, muna neman Allah ya taimake mu, muna roƙon Allah ya gafarta mana, muna kuma roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Kuma ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Amma ba'adu, to bayan haka, fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Zancen da yake gaskiya shine littafin Allah, kuma yafi kowane littafi gaskiya, azza wa jal. Wa khairal hadi, shiryar da take ita ce alheri a bisa dukkan shiriya, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ita ce shiriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa sharral umuri, mafi sharri daga cikin al'amuran da ake aikatawa, muhdathatuha, su ne abubuwan da kirkiro su akai. Wa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro shi bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalala, duk wa bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin fin nari, kuma dukkan bata tana wuta. Thumma amma ba'd, sannan kuma bayan haka, fa inni kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukhra indama khatara fi bali an aktuba fi hadha al-mawdu'. Malam ya ce haƙiƙa ni ɗin nan nakan gabatar da wata kafar kuma sai in koma da wata kafar yayin da tunanina ya kyankyasa mini in yi rubutu akan wannan matsala ta tarihi, sai in yi kama in yi ne ko in bari. Don haka sai in yi gaba sai in ɗan yi baya, ina ta kokwanto. Me yasa haka? Wa zalika li kasarati man khada fihi ahyanan bi haqqin.
Abin da yasa saboda yawan waɗanda suka kutsa cikin wannan harka ta rubutun tarihi, wani lokacin sun kutsa ta ne da gaskiya, wa galiban, mafi yawancin lokaci kuma bi batil, wasu sun kutsa ta ne don muguwar manufa. Wala shakka, babu shakka, annahu, shi tarihi, min al-mawdu'atil hayya, yana daga cikin mas'aloli waɗanda suke rayayyu ne, wa in kana mada alaihi waqtun tawilun, ko da ike zamani mai tsawo ya wuce akan shi, amma tarihi zaka samu rayayyen abu ne. Walakinahu hayyun fi nufusina, sai dai kuma zaka same shi rayayye ne a cikin zukatanmu. Ikbaran, ba dan komi ba saboda girmamawa, lizalikal jilin nabawi, na wannan zamani da annabi ya rayu, alfarid, wanda yake ɗaya tamkar da dubu babu kamar shi, wa tilkal kaukaba, da kuma waɗancan taron jama'a al'azima masu girma, min al-mustafaini, daga cikin zaɓaɓɓun bayin Allah, al'akhyar, waɗanda suke fifitattu, su ne ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara mishi tsira da aminci, wa radiyallahu anhum, su kuma Allah ya ƙara musu yarda. Abinda wannan gaba take cewa, sadda ya tunanin ya rubutu akan wannan matsala ta tarihi, sai ya rinka kokonto, ba dan komi ba saboda an samu wasu sun shiga abin da gaskiya, amma da yawa wasu sun shiga ne da manufa mummuna. Yace ba dan komai ba saboda wannan matsala ta tarihi matsala ce wadda zaka same ta kamar ta wuce, amma kuma rayayya ce, dan tana nan tana raye a cikin zukatanmu. Me yasa take raye? Saboda girman manzon Allah da muke gani, saboda girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walamma kanat kalimatul haqqi nuran yahtadi bihi, yayin da ya zama yuhtada bihi, yayin da ya zama ita kalmar gaskiya, wato maganar gaskiya, haske ce wadda ake shiruwa da ita. Walima lidhalikal jilil mubarak min fadlin alaina, sannan kuma saboda waɗancan al'umma da suka gabata, aljil su ne generation, waɗannan al'umma da suka gabata masu albarka suna da falala, suna da fifiko a kanmu. Kana lizaman an nu'addiya ba'da ma lahum alaina min huquqin, wajibi ne a kanmu mu idar da wasu haƙoƙi waɗanda suke kanmu game da su. Fa sha'anuhum laysa ka sha'ani ghairihim, al'amarin waɗannan sahabbai tare da su da annabi sallallahu alaihi wasallama ba kama al'amarin wani wanda ba su ba ne. Wa ilmuhum wa amaluhum lam yusbaqu ilaihi, da iliminsu da aikinsu ba a taɓa rigayarsu a kan shi ba, ba wanda ya taɓa yin aiki irin na annabi da sahabbai a duniya. Walan yulhaqu bihi, sannan kuma ba za a taɓa riskar da wani da wannan aikin ba, ba wanda zai zo daga baya ya samu ilimi da aiki da daraja irin tasu. Fa bi ha'ula'i a'azza Allahu ad-dina wa azharahu, waɗancan al'umma annabi da shi da sahabban shi, da su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addini kuma ya rinjayar da addini akan duk wani abu wanda ba shi ba. Wa nahnu, to mu ɗin nan, wa in kunna nalhaju bi fada'ili ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake muna fitowa ƙarara da fatar bakinmu muna furuci da falaloli da darajojin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa annana la nadda'i lahumul isma, sai dai mu ba ma da'awar cewa ma'asumai ne, ba ma cewa ma'asumai ne, cewa ba sa kuskure, ba sa laifi, a'a. Yo ai saboda suna kuskuren suna laifi Allah ya tsarkake su. Ka taba jin Allah ya ce ya gafarta mala'iku? Tun da kake karatu ka taba ji inda Allah ya ce laqad taballahu ala nabi kaza, di ya lissafa, ka ji an lissafa mala'iku? Saboda su asali an halicce su ne akan ba sa sabo. Dan haka ko da muke cewa suna da daraja, to mu ba irin ta shi'a muke muna cewa su ma'asumai ba ne. Yanzu 'yan shi'a a wurinsu to Aliyu ma'asumi ne, Hassan ma'asumi ne, Husaini ma'asumi ne, Mahadil Muntazar ma'asumi ne. Waɗannan limamai nasu guda 12 suka ce ma'asumai ne min al-khata'i waz-zalali. To mu mun yadda sahabbai na da falala, amma ba ma da'awar cewa wai Allah ya tsare su daga kurakurai ko daga wasu abubuwa na laifi. Sai ce fama ja'ala Allahu azza wa jalla al-ismata illa li anbiya'ihi wa mala'ikatihi alaihimus salam. Allah bai sanya tsari daga kuskure da laifuffuka ba sai ga annabawan shi da mala'ikun shi, su ne ba sa kuskure.
Na'am, laqad akhta'a ba'dhum fi hayatin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa ba'da wafatihi. Gaskiya ne, an samu wasu daga cikin su sun yi kuskure tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ma bayan rasuwar manzon Allah sun yi kuskure. Domin me? Kuskure lazimi ne na ɗan adam. In dai mun yadda su mutane ne, kuma mun yadda mutanen su ba annabawa ba ne, kuma su ba mala'iku ba ne, to kuskure lazimin su ne. Na'am, wannan aqidan mu ce cewa eh, su mutane ne, kuma kuskure zai iya samun su saboda su mutane ne, kuma ba su daga cikin mutanen da Allah ya ba su isma. Su mutane ne ba mala'iku ba, balle mu ce su mala'iku tun farko tsararru ne. Su ko annabawa, kasantuwarsu annabawa ne Allah ya tsare su, ba wai kasantuwarsu mutane ba. Ashe in mun gane wannan, to lallai mun yadda cewa kurakurai sun faru daga wasu sahabbai tun annabi yana da rai. Kuskuren a magana ne ko a aiki? Yau ai hadisi ya tabbata sahihi cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah tafiya yake da Sayyidina Umar, sai ji Sayyidina Umar yana cewa na rantse da ubana. Manzo Allah ya ce la tahlifu bi abaikum, ku daina rantsaya da iyayenku. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, wanda zai rantse rantse da Allah ko kuma ya shiru. Kuskure ne Umar yayi, manzo Allah ya gyara mai, saboda mai Umar mutum ne, kuma a cikin mutanen ba ma'asumi ba ne, ba kuma mala'ika ba ne, dan haka mun yadda suna yin kuskure. Walakinna ma tahammaluhu min al'adha, sai dai irin wahalhalun da suka sha, wal qahr, da kuma irin wahalhalun da suka tsaya suka ainihin wato fuskanta har aka ainihin wato ba su tsanani a cikin addinin musulunci, wattankil, da irin azaba da suka sha saboda suna yin musulunci, fi sabilil imani, wajen tsare imani billahi wa rasulihi, yadda su da suka yi da Allah da manzon Allah ta sa an cutar da su, ko ta sa an yi musu qahar, an wahalar da su, an rinjaye su, an galabaitar da su, an yi musu tankil, wato an yi musu azaba saboda imaninsu da Allah da manzon Allah, wadda'awati ila din, da kuma kira da suka zuwa ga addini alqawim, tsayayyen addini, wa millati Ibrahim, kuma sun yi kira zuwa ga addinin Annabi Ibrahim, wa ma bazaluhu min hijrati al-ahli wal awtan, da kuma irin sadaukarwar da suka yi, suka bar ƙasarsu, suka bar iyalansu, suka bar ƙasashensu, wa jihadihim bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, da kuma jihadi da suka yi wajen da dukiyarsu da kuma kawukansu wajen tada addinin Allah, wa zabbihim an rasulillah, da kare manzon Allah da suka yi, bi kulli ma yamlikuna, da duk abin da suka mallaka. Yaj'alu hadhihi al-akhta, yana sanya irin waɗannan kurakurai na sahabbai fi janibi hadhihi al-hasanat, in aka gwada su da waɗannan ayyuka na alheri al'azima masu girma waɗanda suka gabatar, wal a'malis salihah, da ayyuka na gari, to sai a ce ka habbati ramlin fi jibalin, kamar yashi ne, tsakukuwa ne, tsakonkwami na yashi ko ƙananan duwatsu ne na cikin yashi, in aka gwada su da dutse, haka za ka gwada ayyukan alherinsu da kurakuran da kai kullum kake ɗagowa. Wato ga kyakkyawan misali da ɗan Fodiyo ya kawo akan siffar da ake gane munafiki idan ya tunkaran ma mutanen kirki. Yadda za ka gane kai munafiki ne ko mumini game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shine in ya zama kullum kai sharrin su kake son ganowa, to ka tabbata kai munafiki ne. Sai ɗan Fodiyo ce misalin wannan kamar ƙuda ne. Idan ka sanya babban riga da yar ciki da wando tun daga sama har ƙasa da takalmi da tabarau da turare, in ka taho kana tafiya ƙuda ba zai nuna wa jama'a kai ba, ba zai bi ka ba, ba zai rinka cewa jama'a ku dube shi yayi ado yanyan yanyan, ku dube shi, ba zai ja hankalin jama'a ba. Kana cikin tafiya sai ka taka kashi, da ka taka kashin nan ka sani ko baka sani ba, kaddara baka sani ba, kana cikin tafiya sai kuda sai ya hangi wannan kashi ko ya ji warin shi, to sai ya zo daidai inda kashin nan yake sai rinka yanyan yanyan yanyan, kai kana nan sama kana gayu, shi kuma yana cewa jama'a ƙarya ne, ku daina duba nan, ga inda nan za ku duba, in kuka dubi nan can zai daina ba ku sha'awa. Wannan shine kyakkyawan misali na munafiki. Dan haka ɗan Fodiyo ya ce mumini yana bin uzuri ne idan ya ga salihi Magabaci ya aikata abin da ba daidai ba, sai ya bashi uzuri. Munafiki ko yana bin aibi ne. Dan haka kowa jama'a, musulmi ne kai ko kafiri ne kai, Ahlus sunna ne kai ko dan bid'a ne kai, ka tsaya ka duba ka ga yaya kake game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani dai babu inda zaka ce Allah yana ta bayyana mugun halinsu, Allah yana ta bayyana kurakuransu. Me Allah yake ta bayyanawa? Alheransu. Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum. Ɗaya kenan. Ya sake tafiya, wasabiquna al-awwaluna, nan ma ya faɗi darajar su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Duk inda ka gani Allah yana ta yaban su. To wannan siffa ta nagarta kenan. To in ka gano kai ko kullum abin da kake so ka bayyana shine kurakuransu, laifuffukansu, to wannan dalili ne akan cewa baka da imani. Don haka jama'a masu sauraron mu, malamai ne ku ko ba malamai ba, ku ɗauka kanku wannan ya zama ma'auni. Waɗannan al'umma ne da suka wuce, don haka ɗauki al'umma su Sardauna da suka wuce. Ɗan siyasar da kullum zai zo shi a wurin kamfen ɗin shi na yau, ba zai yi wuya kamfen ɗin yau ba sai ya la'anci Sardauna da Aminu Kano. Wannan mutumin da wanda duk sanda ya zo kamfen ɗin shi sai ya wa Sardauna da Aminu Kano addu'a, wanne ne ke da manufa ta alheri ga siyasar shi ta yau? Wannan kenan. Yaushe za ku ce ba zai yiwu a yi musulunci a yau ba sai an faɗi ɓarna da ƙazanta ko da ta tabbata da waɗancan na farko suka yi, kuma ya zama kumai da musulunci gaba ɗaya tarihi ne na mutanen banza? Ku ba za a taɓa jin kun zo kuna ta tarihin mutanen kirki ba. Ma'ana babu wasu mutanen kirki ko guda biyar daga cikin sahabbai waɗanda kuka yarda da su, waɗanda za ku zo ku yi ta bayyana mutane mahasin ɗinsu, ku ce mutane su kwaikwaye su? Sai dai kawai kullum kuna lahazar su akan mutanen banza ne jimillar su, ko kuma ku jawo wannan daga ciki, ku jawo wannan. Kullum ku kuma sai bayani game da tashin hankali da baƙin ciki da nunkufurci da kisan kai da rashin zaman lafiya. Babu wani abu a musulunci sai waɗannan. To ya kamata kowane mai saurare ko karatu ya tsaya yi wa kanshi hukunci, shin haka musulunci yake? Don haka mala yake cewa in an dubi ayyukansu na alkhairi da abubuwan da ake gani na kurakurai da ya faru gare su, to kamar ka ɗauki tsakuwa ne ka haɗa ta da babban dutse. Wa qatarati ma'in fi ubabin, da kuma ka ɗauki ɗigon ruwa ka kara shi da ruwan da yake cikin kogi. Ubab, ruwa mai yawa, ka haɗa shi da ruwan da yake ɗigo guda ne. To gwargwadon munanan ayyukan da ake zargin su da su kenan an haɗa da ayyukansu na alkhairi. Dan haka da ike Allah adili ne, mahalicci ne adili, dan haka shi Allah Maɗaukakin sarki bai waiwayi waɗannan munanan abubuwan da munafukai suke ainihin ta harara suna dubi ba, sai Allah ya dubi janibin alherin. Allah ya taimaka. Malai yake cewa wala shakka, babu shakka, anna amra tarikh muhimmin jiddan fi hayatil umami wa shu'ubi. Tarihi abu ne mai matuƙar muhimmanci game da al'amari ainihin wato na rayuwa al'umma da kuma yanki. Sha'ab, shu'ub shine yanki. Fahuwa ko yushakkilu imada wujudiha. Shi tarihi shine yake bayyana madogara ko tabbatuwar samuwar wannan al'umma. Misali, in aka ce kai mutumin ina ne, kaje kai ma baka san garinku ba. To wani yare ne kai, kai ma baka sani ba. Daga ina kakanninka suke? To kai ma baka sani ba. To ina iyayenka? Kai ma baka sani ba. Komai naka kace baka sani ba. To yanzu kai babu imad na wujud ɗinka, babu madogarar da za a san yaya aka yi daga sadda ɗan adam ya fara har ka zo zuwa ga yau. Kai baka san garinku ba, baka san iyayenka ba, baka san yaranka ba, baka san kawunanka da kakanninka da kowa ba. Ashe kenan tarihi yana tattauna waɗannan abubuwan ne da suka shafi ɗan adam, inda yake zama da waɗanda kuma suka haife shi da salsalarsu har zuwa kan Annabi Adam. A ƙarƙashin wannan, wa yuhaddidu lana manhajan, ko shi tarihi yana ainihin wato iyakance mana wani tafarki wa, ko wa yuhaddidu laha manhajaha. Shi tarihi Yana iyakancewa ainihin rayuwa ta al'umma da ƙasashe tafarkin da suke bi, wa hadiruha, da kuma yadda rayuwarsu take a yanzu, wa mustaqbaluha, da kuma yadda rayuwarsu za ta kasance a da. Duk a cikin tarihi kake gane haka. Yaya wannan al'umma ta taho game da mulki, game da addini, game da kaza, game da kaza, game da kaza, game da kaza. Sannan wa ma min ummatin tas'a ila riyada was-su'ududi illa wa qad wajaba 'alaiha ihkamu sila bainaha wa baina madiha. Babu wata al'umma wadda za ta yi ƙoƙari ilar riyada, zuwa ga samun ɗaukaka, wasu ududi, da kuma shugabanci, illa wa qad wajaba alaiha ihkamu sila bainaha wa baina madiha, sai ya zan dole ne ga wannan al'umma ta samar da zumunci tsakaninta da wadda ta gabace ta. Haka ne ko ba haka ba? Kuna son ku ce ai ku ne gidan sarauta kaza, ai ku ne kuke sarauta kaza, sai kun ce ai saboda kaza da kaza da kaza, sai kun koma zuwa ga al'ummar baya. Ko kuwa zai yi wa haka siddan yau ka zo cirani garin nan, gobe a ce sarki ya mutu, sai a ce zo a naɗa ka kai ɗan cirani? Zai yiwu? Ashe kenan duk wata al'umma game da ci gabanta da shugabancin da ta ɗaukakarta, sai ta samar da zumunci tsakanin ita wannan al'ummar ta yau da wadda take ta da. Litastamidda min halquwa, domin wannan ya sa ta samu ƙarfi daga waccan al'umma, cewa ai wannan ƙasar tamu ce, iyayenmu da kakanninmu ɗin nan suke. Wa muqawwimati bina'i hadiriha, ta kuma samu hikimomin da za ta gina halin rayuwarta na yau. Wastishrafi mustaqbaliha, da kuma yadda za ta fuskanci rayuwarta ta gaba. Wa ummatun, to al'umma mislu ummatil islam, irin al'ummar musulunci, aula min ghairiha bi zalika, ita ce al'ummar da tafi dacewa da ta rinka komawa baya tana sadar da zumunci tsakaninta da waɗanda suka gabata. In dai zai zama sarakunan gargajiya na yau in sun tashi za su ce kakanninmu su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, don haka muka mallaki ƙasar nan, don haka mu ne da kaza, mu ne da kaza ko? To ashe ko al'ummar musulunci ita ya fi dacewa da ta koma ta waiwayi baya, suwaye suka fara yin wannan addinin, don ta haɗa kai da su, don ta fuskanci yau, ta fuskanci gobe. Ba dan komai fi sai malam ya ce lima yahmiluhu tarihuha min amjadin, saboda abin da tarihin musulunci yake ɗauke da shi na darajoji, wa butulatin, da kuma sadaukantaka, sadaukantaka, sadauki, gwarzantaka, gwarzo, wantisaratin, da kuma nasarori, yasgharu indahu tarihu ayyi ummatin min al-umam al-ukhra, wanda waɗannan darajoji da nasarori na addinin musulunci da suka gabata, duk wata al'umma da ita da tarihinta in aka ɗauko aka kara da na musulunci, sai a ga na musulunci ne babba, na wannan al'umma ya zama ƙarami. To ashe in dai mun yadda cewa in ana gwajen tarihi, tarihinmu ya fi na kowa girma, to don menene mu za mu watsar da tarihinmu? Don me za mu lalata tarihinmu? Don me za mu nuna tarihinmu gaba ɗaya mu magabatanmu a faɗa suka ƙara rayuwarsu? Mu nuna cewa magabatanmu gaba ɗaya mulki suka nema a addinin. Mu nuna cewa magabatanmu gaba ɗaya duk hayaniya suka yi a cikin addinin. Lallai ne in dai har mun yadda tarihinmu na da daraja akan ko ta wace al'umma, to mu koma mu bayyana haƙiƙanin yadda yake. Sai ce walakin fi dhilli da'afi ummatina, sai dai a cikin ainihin halin da al'ummanmu suka samu kansu na ainihin wato rauni da ya lulluɓe su, fi waqti hal hadir, a cikin wannan zamanin da ake ciki, bima kasabat aidi abna'iha, wanda ƴaƴan wannan al'umma su suka ja kaskancin da ka jiyo ana ta kashe musulmi jama'a. Karkai irin ta 'yan shi'a, kun san ɗan shi'a zindiki duk bala'in da ya same shi ko tuntuɓe ya sai gabza Abubakar zagi. Duk abin da ya same shi a duniya da duk abin da ke samun duniya sai ce waɗancan sahabbai ne duk suka ja. To kai abin da ake cewa halin da al'umma ta samu kanta a yau, to ba na da ne suka sabbaba maka ba, abin da 'yan waɗannan al'umma na yau ne suka ja. Allah yana ɗanɗana wa kowaɗanne al'umma mugun aikinsu ne. Don haka irin wannan ƙasƙancin sahabbai sun rayu a cikin shi? A'a, ba su rayu a ƙasƙanci ba, cewa maƙiyansu sun danne su, ba su da ‘yancin su yi magana, ba su rayu a kai ba. Don haka wannan ƙasƙancin to ‘yan yau ne suka ja. Sallatallahu alaina warasatal qirada Wal khanazir. Kaga sai Allah ya ɗora magadan birai da aladai a kanmu, ba dan koyo ba, saboda me? Saboda canzawa daga tafarkin waɗancan. Wa abadatu taghut, da kuma masu bautar ainihin taghut. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Babu ainihin wato ƙarfi, babu ainihin dabara, babu dabara, babu ƙarfi ga kowa sai ga Allah Maɗaukaki kuma mai girma. Mala ya ɗan rera wata baitin waƙa, wa man yahun ko man yahun yashilil hawanu alaihi wa ma li jarhin bi mayyitin ilamu. Yace man yahun, duk wanda ya wulaƙanta abin da yake daraja ce gare shi kamar addini ko tarihi, yashalil hawanu alaihi, to zai zama abu mai sauƙi a wulaƙanta shi. Wa mali jarhi bi mayyitin ilamu. Yace wa mali jarhi bi mayyitin wa mali jurhi bi mayyitin ilamu. Yace domin wanda yake matacce ne, to babu wani rauni da za a yi a yanzu wanda zai ji. Abin da yake cewa gawa yanzu, dan ka yanki gawa da reza ko ka mintsine ta ko ka gabza mata wani gatari, ba za ta ji ba. Me ake cewa? Wulakancin da ya same mu a yau, to ba 'yan baya ba ne suka saka mu a ciki, mu ne muka saka kanmu a kai. Kuma wannan wulakancin na yau su ba zai kai gare su ba, yana nan akan waɗanda suka jawo shi. Allah ya kiyaye. Yace ka karanta diwanin Abu Tayyib Al-Mutanabbi ko. Aqulu, malam ya ce, malam Khamis ya ce, sai in ce fi dhilli hadha ad-da'af, a ƙarƙashin ainihin wato wannan rauni da ya lulluɓe mu, la budda min al-audati li tarihi ummatina al-majid al-mushriq. Yace babu makawa, dole ne mu koma zuwa ga tarihin al'ummarmu mai girma wanda yake al-mushriq, mai haske, kai yashula alaina ta'ammulu zatina, dan mu dawo mu gane darajar mu, domin sai mun koma mun dubi tarihin mu ne za mu gane suwaye mu. Wal ibsari man haulana, sannan kuma mu dubi waɗanda suke kewaye da mu. Wa talammus al khata al khuta li mustaqbalina, sannan kuma mu nemi hanyar da za mu taka dan mu tunkari inda muka dosa a gaba. Wa hadha la yatimmu, wannan ba zai tabbata ba, illa bi ruju'ina, sai ga komawan mu, wa tadabburina, da kuma tsayawa da za mu mu lura, li tarihina, ga tarihin mu na musulunci as-sahih, ingantacce, wala shay'a ghairi sahih, amma fa ba wani abu wanda bai inganta ba. Wato in muna son mu gane darajar mu jama'a, mu koma mu binciki tarihin mu ingantacce, ba abubuwan da aka danganta mana na rashin inganci ba. To wannan zai sa sai mu ɗauka, eh, ashe waɗancan mutane addini suka yi, sai mu kwaikwaye su. Ashe waɗancan mutane da'awa suka yi, sai mu kwaikwaye su. Amma ba wai waɗancan mutane faɗa suka yi ta yi da rashin gaskiya da munafunci ba, balle mu ma mu zo muna yi. Shi yasa kamar yadda na faɗa ran nan jama'a, yayin da 'yan shi'a su haka suka fassara tarihin magabata, in kuka lura rayuwarsu gaba ɗaya haka take. Suka ƙirƙiro wa kansu zina, suka halatta ta da sunan mutu'a. Suka halatta wa kansu dukiyar musulmi da nufin cewa wai wannan dukiyar mai zagin Aliyu ce, don haka mai zagin Aliyu da maƙiyin Fatima da Hassan da Husaini kafiri ne, don haka dukiyar shi da jinin shi sun halatta. Domin a cikin aƙidarsu ita ce mai la wala'a illa bi bara. Wai dukkanmu da muka ce muna son su Sayyidina Ali da Fatima da Hassan da Husaini, wai ƙarya ne, dan muna son Abubakar. Dan ba zai yiwu ka haɗa suka so su ba, ko dai ka so Abubakar, to ko ka ce kai masoyin Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini ne, ƙarya kake. Dan haka za ku ji 'yan Shi'a suna kiran mu Nasiba, wai mu ne Nasiba, wai makiya su Sayyidina Ali. Dan me? Wai dan muna son Abubakar. Wai dole ne sai mun ki Abubakar da Umar da duk sauran sahabbai, ya zama waɗannan kawai muke so. To wannan jama'a irin ɗabi'ar da su da tarihin da suka gina a kai riɓaɓɓe, shi yasa ko ga in kuka lura da rayuwarsu gaba ɗaya ta sha bamban da rayuwar duk wani musulmi. Su kullum a cikin tashin hankali suke, da ɓacin rai, da nunkufurci, da taro akan yau ina za a yi makirci, yau me za a ƙulla makirci, yau ya za a ƙulla wanan makirci. Gaba ɗayan rayuwarsu ba a yaya ne za su ci gaba ba, gaba ɗayan rayuwar. Saboda me?
Su abin da suka fassara, ai magabatan ma haka suka yi musulunci, don haka su ma haka za su yi. Shine kun ga sharrin ka karanta tarihi gurɓatacce, sai kai ma ya gurɓata maka rayuwa. Amma in ka karanta tarihi nagari, Ƙur'ani da sunna da littafan tarihi da ke kawo ingantaccen tarihi, sai gane sahabbai mutanen kirki ne da lafazin Alƙur'ani da sunna, sai ka ce kai ma bari kai ƙoƙarin zama mutumin kirki. Sahabbai zaman lafiya suka yi, don haka kai ma bari kai ƙoƙarin zaman lafiya. Sahabbai ba ruwansu da makirci da nunkufurci, don haka kai ma ba ka ba makirci ba nunkufurci. Ko kun fahimta jama'a? Don haka yadda ka ɗaukar wa kanka tarihin musulunci, haka rayuwarka za ta faru. Allah ya kyauta. To sai malam ya ce, walau am annan nazara fi tarihina, da za mu tsaya mu yi zurfin bincike game da ainihin tarihin mu, lawajadna anna ansa alhiqab bayadan hiya alhiqbatu allati عاشها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه. Yace da za mu yi zurfin tunani, lawajadna, da mun sami anna ansa alhiqab, ansa daga nasa'a shine tatacce, kamar man gyada ko man shanu, in aka tace shi sai a ce haza nasi', wannan ya tatu. To za mu ga cewa anna ansa alhiqab, mafi tacewar zamani, bayadan wajen haske, hiya alhiqbatu allati ashaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine zamanin da manzon Allah ya rayu, wa ashabuhu, da sahabban shi. Jama'a, ku tsaya ku yi nazarin wannan jumlar don Allah, kowa ya tsaya ya dubi kalmar nan, ku ji abin da malai yake cewa. Da za mu tsaya mai kaifin nazari, mu yi kyakkyawan bincike a cikin tarihi, da mun gano cewa zamanin da manzon Allah da sahabbai suka rayu shine zamanin da yafi kowanne tacewa da zaman lafiya da lumana da salama da haske. Amma an ka koma wurin 'yan shi'a da mustashriqai fa, zaka ga cewa zamani mafi rikici a cikin duniya tun daga kan Annabi Adam shine zamanin manzon Allah da sahabbai. Don haka sai a waye gari kenan, kamar yadda su mustashriqai suka fassara, suka ce duniya na zaune lafiya, Muhammad tun da ya zo duniya bata sake zama lafiya ba. Har yanzu abin da suke faɗi kenan. Sai suke cewa abubuwan da ke faruwa yanzu a duniya na rashin zaman lafiya, by extension sai suka ce ayyukan Annabi Muhammadu ne. Suka ce don dama shi tun da ya zo, ya zo da magana kisa ne da yaƙi da rashin zaman lafiya. To in ka dubi 'yan shi'a da mustashriqai, abin da suke so su nuna maka kenan. Amma a nan abin da malam yake cewa, idan muka tsaya muka yi zurfin tunani, muka tsaya muka yi zurfin nazari a tarihin mu kenan, ba irin wannan tarihi da 'yan shi'a za su je su buɗe littafin turanci fusha-fusha kawai sai su zo sai su karanta sai su ce to ga tarihin musulunci. Sai mun tsaya mun yi zurfin nazari mu gano haƙiƙanin tarihin, sai mu gane zamani mafi haske da tsafta da zaman lafiya shine zamanin Annabi da sahabbai. To wannan kalmar hiqba ɗin nan ga ta can yayi bayanin ta a ƙasa, ya ce al-huqubu jam'i ne, al-huqubu aw al-huqub, al-huqubu duk ai musu damma ko kuma ta tsakiya din qafin na daure ta al-huqub. Yace al-muddatu tawila min ad-dahr, tsawon zamani. Wal hiqbatu, in ku aka ce hiqba, hiqbatu, sai ce al-muddatu allati la waqta laha, dan lokaci amma wanda ba a kayyade shi ba, awi sana ko shekara guda. Unzur lisan al-arab, ka duba littafin lisan al-arab libn Manzur na al-imam Ibn Manzur al-Ifriqi, mujalladi na 3 shafi na 353, kalmar 253, kalmar haqaba. Dan haka sunan wannan littafin ba huquba ba ne jama'a, domin kalmar mufrada ce, hiqba ce, hiqba. Ha din za a yi mata kasra, kafin din za a daure ta, ba'un a yi mata fataha, hiqbatun min at-tarikh, ai hadhihi hiqbatun min at-tarikh. An gane ko? Wannan wani ɗan zamani ne na daga tarihi, domin in kuka duba littafin ba ya zo ya tarihin musulunci ba ne gaba ɗaya, cewa ya daga rasuwar manzon Allah zuwa kashe Saidina Husaini a shekara ta 61. Sai ka tsaya sai kai nazari, zai yi tarihin musulunci ne na shekara nawa? Daga sadda aka kashe Sayyidina Husaini, daga sadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu zuwa sadda ainihin wato aka kashe Sayyidina Husaini. Yaushe manzon Allah ya rasu? Shekara ta 10 bayan hijira.
Yaushe aka kashe Husaini? Shekara ta 60 zuwa 61. Shine kenan zai yi tarihin musulunci ne kawai na shekara 50. Kaga shi 50 zuwa 51 shine hikba din kenan, dan wani dan lokaci ne. Don haka ku kiyaye wannan littafin. Shi yasa na ce mana muna son ne dan shubuhohin da mustashrikai da 'yan shi'a suke sawa, duk shubuhar da suke sawa a dan wannan zamanin ne, daga rasuwar shi zuwa sadda aka kashe Sayyidina Husaini. Idan muka gama karantar da kai wannan asan introductory part na cikin syllabus din Darul Hadith, sai a zo kuma muna da ingantattun littattafai na tarihi, haka suke su ma juz'ai ko mujalladi, sai a kawo, sai kowa ya samu, sai a zauna, sai a karanta, sai ka ji ingantattun tarihi kuma na tun farkon zuwan musulunci har zuwa yau ɗin nan da muke ciki, malamai suna rubuce-rubuce a kai. Idan kun fahimci wannan jama'a, kenan mu sake dubawa mu ga maganan nan da malai yake cewa da za mu yi nazari, kyakkyawan nazari a tarihinmu, za mu samu cewa zamani mafi haske daga cikin zamunna su ne zamanin da manzon Allah da sahabban shi suka rayu. Zalikal jilul ladhi hamala ala atiqihi nashr risalatil islam. Waɗannan al'umma su ne waɗanda suka ɗaukar wa kafaɗarsu yaɗa saƙon musulunci. Fahum safwatu khalqillahi ba'da al-anbiya'i. Waɗannan su ne zaɓaɓɓu tatattu daga cikin halittar Allah bayan annabawa wal mursalina alaihimussalam. Bayan annabawa da manzanni su suka fi kowa. Sai malam ya ce, wa qad tara tarikh al-ummah al-islamiyya kathirun min at-tashwih. Haƙiƙa tarihin musulunci an samu ruɗani da yawa ya shiga cikin shi, waddas da makirci, wat tahrif da sauyi, ga yadda abu yake sai a zo a sauya shi, bisababil firaq, saboda ƙungiyoyi allati zaharat, waɗanda suka bayyana fi hadiratil islam, a zamunna na musulunci. Ƙungiyoyi da suka yi ta faruwa su suka ja aka yi ta canje-canjen tarihin. Me yasa? Iz domin kuwa tuhawilu kullu firqatin, kowace ƙungiya tana ƙoƙari ne an tada'a min sha'anil ukhra, tana ƙoƙarin ta zubar da mutuncin ɗaya ƙungiyar, wa tarfa'a min sha'ani zatiha, ta ɗaga darajarta. Dan haka sai ta ga haka ba zai yiwu ba, sai ta marmaza ta rubuta ƙarya a cikin tarihi. Wa biza hadathat sagaratun, to da wannan ne kuma sai ainihin kafa mai yawa sai ta faru fi tarihil uzama min ummatina, a cikin tarihin mafi girma daga cikin al'ummar mu. Khawarijawa, mu'tazilawa, yan shi'a, ibadiyya, duk gasu nan waɗannan ƙungiyoyi, kowa sai ya zo yana son ya rubuta tarihi. To sai zan in ya san in ya rubuta kaza, wannan abin gaskiya ne, to zai kawo mai cikas a cikin tashi ƙungiyar, sai ya canza abin. Sai da ran har shekaru aka rinka canzawa da sunayen mutane, ba dan komai ba, dan a lalata ƙungiya kaza, a ɗaga ƙungiya kaza. Waɗannan abubuwan sun faru, sai zama su waɗannan 'yan ƙungiyoyin yayin da suke wannan abin ba su san cewa ɓarnar za ta taho zuwa ga gaba kuma za ta shafi baya ba. Shine waɗanda suka zo suka yi ta karanta waɗannan tarihi wanda yake gurɓatacce, sai suka waye gari yau in aka tashi sai a ga cewa to ai musuluncin ma gaba ɗaya ba addini ba ne, don duk gurɓataccen abu ne, amma duk ɓarna ce ta waɗannan ƙungiyoyin. Amma alhamdulillah, kamar yadda za ka zo ka ji, da ikon Allah sai Allah ya haifar ya samar da wasu mutane waɗanda waɗannan mutane su suka zauna suka rubuta gaskiyar abin da ya faru, ba tare da ƙungiyanci ba, don su ba 'yan ƙungiyar kowa ba ne, ba tare da ɗariƙanci ba, don ba 'yan ɗariƙun kowa ba ne, ba tare da bin mazhaba ba, ba tare da ƙabilanci ba, kawai suna son su rubuta yaya abu ya faru. Yin wannan sai suka ga kuma dole ne su tashi su bayyana ɓarnar da waɗancan suka kawo. Don haka suka zauna suka yi ta rubuta ɓarnace-ɓarnacen waɗannan da munanan manufofinsu. Sai aka wai gari waɗancan mutane sai kuma suka dawo da baƙar ƙiyayya akan waɗannan masu rubuce-rubuce. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Gobe za mu ci gaba in Allah Maɗaukakin sarki ya so da wannan karatu, a inda ainihin wato za mu ci ƙarfin wannan muƙaddima, sa'annan kuma sai mu ainihin wato tabbatar da ranakun da za a rinka yin karatun insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.